بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Jimada Ula, shekara 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan 11 shekara 2022. Idan ba a manta ba, cikin karatun usulun sunna na Imam Ahmad bin Hanbal, jiya mun fara wasam'u wa ta'ati li a'immati wa amiril mu'minin. Mun karanta wannan shakara din, sai muka takaitu da kawo dalilai akan matsalan, ba mu kammala abin da ke cikin littafi ba. Za mu maimaita shi sai mu karanta. Ta'atu wulatul umur, ya ce wasam'u wa ta'a li a'immati wa amiril mu'minin, ji da yin da'a ga shugabanni na mu'minai, albarru wal fajir, cikin masu da'a daga cikinsu da kuma fajirai, duka dole kai masu da'a, saboda yi masu da'a yi ma Allah da'a ne a cikin abin da yake da'a ga Allah. Yace wa man wallal khilafata, duk wanda ya jibinci khalifanci, wajtama'a nasu alaihi, mutane suka tattaru a kansa, suka yi da shugabancin sa kenan, wa radaw bihi, suka yi da shi. Wa man ghalabahum bisayfi, haka ma wanda ya rinjaye su da takobi, ma'ana mutagallib kenan ko, wanda ya zo yayi yaki ya nasara akan al'umma sai zamo shugaban su, shi din ake magana. Hatta sara khalifatan wa summiya amiral mu'minin, har ya zamo shugaba kuma aka kira shi da suna shugaban mu'mini. Wannan wajibi ne ka ji kai da'a a cikin abin da yake da'a ga Allah. Idan ya umarni kuma da musaban Allah ba da'a ko, saboda Allah ya abin da manzo Allah sana yake cewa la ta'ata lil makhluqin fi ma'siyati al khaliq, babu da'a ga abin halitta a cikin abin da yake saba ma mahalicci ne. Saboda haka da shugaba da koma wane ne a duniya, babu wanda zai umarni saba Allah a bi mai da'a ya zamo an yi daidai, babu shi. Mun fahimta? Saboda haka wannan domin ji dalili akan su jiya. Sai mala yake cewa wal ghazwatu madin ma'al umara ila yawm al qiyamah. Yin yaƙi, ma'ana yin yaƙi zartacce ne tare da shugabanni har zuwa tashar kiyama. Albar wal fajir, mutumin kirki ne shugaban ko kuma ma fajiri ne, la yutrak, ba za ta bare shi ba har abada. Wannan daga cikin sharadi na yaƙi na musulunci. Mun fahimta? Sharadi na yaƙi na musulunci. Kun ji abin da suka ce, abin da ya ce ko shugaban nan ko mutumin kirki ne ko mutumin banza, in za a yi yaƙi ya kamata ya zama ƙarƙashin tafiyarsa ne. Yasa kaga ƴan ISIS da ƴan Boko Haram da dukkan wani wanda yake muzaharat irin ƴan Ikhwan Muslimin da ƴan Sururiyya da suka amince da shugaba, za a zo a yi zanga-zanga a tare da shi. Wannan duba sai daidai ba, saboda zanga-zanga tana haifar da yaƙin da za a yaƙi shugaba, sai ga ana nema a canza shi. To a musulunci wannan haramun ne. Mun fahimta? Wani zai ce ai to demokradiyya ne. To demokradiyya za ta halatta maka abin da Allah haramta ne? Ai mu demokradiyya ba ta kawo sabon addini ba. Mun fahimci wannan? Saboda haka idan mutum yana ganin za a yi yaƙi, to in dai ba yaƙin kare kai ba, to dole ya zama ƙarƙashin tafiyar shugaba ne.
Mun fahimta? Su yaƙin kare kai kamar da ke faruwa a Kaduna a baya, ko za ka fara sun tunkaro musulmai za su kashe su. Ai mutum zai ce bari ƙyale tunda shugaba bai mai umarni ba, wannan kare kai ne. Wannan bayan da za ka iya sai ka kare kanka. Mun fahimta? Al'umma su kare kansu idan kafirai sun tunkaro su. Amma da yaƙi da za a zo a haɗa cewa a ji a yaƙe su, wani sun cancanci a yaƙe su, wannan ba wanda zai zartar da wannan sai ƙarƙashin tafiyar shugaba. Mun fahimta? Wanda kuma yayi wannan yayi abin da ke ba shine musulunci ba. Wa qismatul fai'i wal iqamatul hudud, haka ma ba da fai. Idan aka ce al fai'u ana nufin cewa nasar abin nan ganiman da aka samu ba tare da yaƙi ba. To idan an sami abin da aka samu ba tare da yaƙi ba, da shi ma ganima din wanda aka samu da yaƙin dukka, wane ne zai raba shi? Shugaba. Mun fahimta? An ji an yaƙi an dawo an zo raba ganima, shugaba zai raba, kuma in ya baka kawai kai haƙuri. Wa iqamatul hudud, haka tsaida haddoji, mutum yayi wani abin da ya kamata tsaida mai da haddi a musulunci, shi zai tsaida shi. Dukan su wa qismatul fai wa iqamatul hudud ila al a'imma madin, shi ma zartacce ne dukka ga shugabanni ne suke yi. Laysa li ahadin an yaba ana alaihi, babu wanda ya sai ya bai soke su akan matsala. Yace ai dama shi dan iska ne, dan iska zai ma dan iska haddi ne. Kasa haka malaman abin suke ko yan hamasa, ko da ya yake shine ke da hukuncin zartarwa. Saboda me? Yanzu ka ɗauka mu ne mutanen kirki, sai muka tsaida mu wani haddi da ƴan uwan su ce wallahi mun gama da su ɗaya bayan ɗaya, ko ba gaba. Amma shugaba fa ƴan rufa ya zo tsaida haddi a Kaduna, akwai wani zai sai ce bari za mu tattara mai sai mun kashe shi mu ma, ai tsoro za su ji. Wannan ma zai sa kaga an yi tsoro, shi yasa kaga ƴan sara suka da ƴan rufa ya batar da su aka daina jin labarin su. Akwai wani ƙarin jin labarin su? Amma da a ce ni da kai ne muka kama shi muka je daji muka kashe shi, ya zai kasance? A ci za a rama. To kaga shine wannan zartacce ne a hanyar hannun shugaba ne, ba hannun abin da ba. Shi yasa ɗaukan mataki, ka ɗauka gashi kaga mutum yana saba Allah iri-iri, kuma ka san hukuncin Allah a kansa. Za ka ce ai bar mu kawo matsayi da mishi haddi ba, kamar ne yan Boko Haram suke ko da yan ISIS, ya ce sanuqimul hadd ala hadha ar-rajul kafir, kuma yana cewa la ilaha illa, ce bal anta kafir kafir, yana cewa la ilaha illa, yana cewa kuma kafiri. Da kuma kafirin da bai sallah, bai azumi, bai komai, an zo za ka shi ce ashhadu an la ilaha illallah. An zala ce ka tsaga zuciyar shi ne, kaga ya faɗi da ƙarya ne, baka ƙyale shi ba. Ya ce ya rasulullah, law shaqaqtu ma sa'alt, da na tsaga zuciyar na ga cewa ƙarya ki da ban ma tambaye ka ba ya manzo Allah. Fa a'rada anhu, manzo Allah kauda kai akan wannan mutumin. Musulmi ne fa, sahabin sa ya kashe wani kafirin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Manzo Allah ya ji haushi. Amma ya zaga mutum musulmi mai sallah mai komai, sai ma an shiga masallaci aka da mashi goma kashe shi. Kaga wannan aqida ce ta mutanen banza, khawarijawa kenan. Dama aqidan khawarijawa kenan. To haka su ma ƴan sururiya da ƴan ikhwan musulmi da ma duk sun ɗebo wannan a cikin wannan tafiyan. Allah ya kiyaye. Za ka fita al'umma sannan kuma ɗauki mataki akan su. To wannan baya kamata sai a hannun shugabanni. Wala yunazi'uhum, kuma ba wanda ya sai jayayya akan su da su akan wannan matsala. Sai dai shawara. Eh, ya shugaba, abu kaza da yake faruwa, musulunci ya kawo haddin da ake mutane kaza, in aka yi musu haddi za ka ga an rage wannan matsala. In ya karɓa shi kan alhamdulillah. Amma ka zo ka ce wallahi wani shugaban wallahi bai tsaida mutane haddi, wallahi za mu fara da kanmu a ina? Ha, Allah ya kiyaye. Yaƙe yaƙen ba zai ƙare ba. Wa daf'i sadaqati ilaihim, haka ma ba da sadakoki, zakka da sauransu zuwa gare su, ja'izatun ta halatta, nafizatun zartacciya ce ita ma, ba wanda ya sai ce ba su za a ba ba. Wa man dafa'aha ilaihim ajza'at anhu, duk wanda ya ba da zakkansa zuwa ga shugaba ta isa masa. Kada ce to wallahi sai mun gani wa zai ba, ka san su a gabanin nan yan san kai ne, sai su dinga ba yan uwansu, kuma da halin suna da kuɗi, ba ruwanka, ka ba da shi kenan, ka ba da zakka. In kuma Allah ya sa shugabannin suka bari kamar da suka bar namu, in ka ga dama ka ba zakka, dole ga dama ka bi shugabannin su ba su ce dole ka kai musu ba, kaga shikenan. Mun fahimta? Ba shugaban da ya ce maka dole ka ba shi zakka, shi ya raba. Zaka iya rabawa da kanka in kana da kuɗi. Barran kana aw fajiran, Sheikh Imam Ahlus Sunna Jama'a ya ce abin mai da'a ne a cikin su ko kuma fajiri ne, kawai ka bashi. In dai ya ce a ba da zakka, bashi kawai. Shi ya je ya raba, in bai raba ba ya rage nashi, kai dai ka fitar da zakka. Mun fahimta? To wannan kaga yana daga cikin usul na Ahlus Sunna wal Jama'a cewa yaƙi tsakanin Musulmai da kafirai ko kuma wanda suka zama mutane sun hana musulunci zama lafiya, in za a yaƙi to ya zama ƙarƙashin tafiyar shugaba ne. Sannan kuma garaba raba fai da kuma tsaye da haddoji, dukkan su yana daga cikin abin da shugabanni za su yi. Haka ma ba da zakka idan sun ce a ba su, wajibi ne a ba su, saboda kuma in ka ba su to ta isan maka. Sannan abu na gaba daga cikin usul ahli sunna wal jama'a, wa salatul juma'ati khalfahu, da kuma sallar juma'a bayansa, wa khalfa man wallahu, da kuma yin sallah bayan wanda shugaban ya jibinta. Shi ba shi ke yin sallah ba, amma ya sanya wani ce wannan kai ne zaka dinga yi sallah. Ja'izatu, wannan ta halatta, baqiyatun wanzajiya ne, ta matun cikakkiya ce, raka'atai da raka'a guda biyu. Wa man a'adahu ma fa huwa mubtadi'un. Imam Ahlus Sunna jama'a ya ce duk wanda ya maimaita sallah ya ce sallar shi bata yi ba, dan bid'a ne. Tarikul lil athar, ya bar hadisai dalilai wanda suka tabbata akan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Manzon Allah ce ku ji ku yi da'a, ku ji ku yi da'a. Kuma ya ce wala tanza'anna yadan min at-ta'ati, kar ka kuskura ka fitar da hannunka daga yi masa da'a. Ya ce ai sallah, ji ai sallah. Mun fahimta? Sai in ya zamo yana da wani saban Allah a cikin sallan to shine matsala, ko kuma ya zamo kila yana jinkirta sallah har lokacin ta fita. To shine malamai suke ba da shawaran cewa sai kai sallanka a gida, sai ka je kai sallah kun bayan sa, saboda ka kauce mafitina. Kamar yadda Hajjaj bin Yusuf a Saqafi yake a baya, zai zo masallacin Juma'a, kafin a gama binciko mutane ba su zo masallaci ba, wanda ke so a tilasta su zo masallaci, sai lokacin sallah ya fita. Da ya zo ya hamun bari zai ce to kai da kai ku tashi ku nemo ina wani, ku nemo su. Kaza bi jama'a ana nemowa. An fahimta? Ana imtihani da sallar za ka yi bayan Hajjaji ko ba za ka yi sallah bayan sa ba. An fahimta? Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Mun fahimta? To wannan yana daga cikin abin da yake wajibi ga musulmi ya kiyaye, saboda shi ma yana haifar da fitina. Domin da an ce ba za mu yi sallah bayan sa ba, a kana da ɗalibai sai ga kawai su ma sun dare, ce wallahi mu ma ba za mu yi sallah bayan shi ba. Wancan ba ɗalibai sun dare, sai ga an haɗa kai, sai ga an fara ya za a yi, kafin ka ce me ga an fara, ai kawai a yaƙe shi, wallahi muna da yawa. Shikenan sai ga kuma kamar Syria, kamar Sudan, kamar ina ne ko bala'o'in da suke ciki, sai ga mu ma mun faɗa ciki. Allah ya kiyaye. Mun fahimci wannan, saboda haka wannan kenan. Wa mukhalafati lis sunnati, kuma yin hakan saba mu sunna ne, ka kin sallah bayan sa. Laysa lahu min fadlil jum'ati shay'un. Duk wanda ya ce wai zai maimaita sallar shi, yana ganin shi sallar juma'an da ya bayan shugaba ko wanda shugaba ya wakilta, yana ganin sallar shi bata yi ba sai ya canza, to shi bai da falalar juma'a na komai, kuma ya saba mu sunna. Mun fahimta? Ya saba mu sunna. A wani shi ne farkon fito na fito da shugaba, sai ba za ka yi sallah bayan sa ba, farkon fito na fito kenan. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. Idan lam yara salata khalfal a'imma, matakar bai ga sallah, bai ga halaccin yin sallah a bayan shugabanni ga man kanu ko suka kasance barruhum wa fajiruhum, masu da'a daga cikin su ko kuma masu saban Allah a cikin su. Fa sunnati, abin da ke sunna, bi an yusalli ma'ahum rak'ataini, yayi sallah tare da su raka'a guda biyu, yudinu bi annahum tamatun, kuma yayi addini cewa wannan sallan cikakkiya ce ba ta da matsala. La yakunu fi sadrika min zalika shakkun, kar ya zamo akwai shakka a cikin zuciyanka dan kai sallah bayan shugaba. Misali a ce yanzu Rufa'i shi ke yin sallah da kansa, yana da masallacin da yake yi yana sallah, shi ke ba da sallah. Sauran masallatan da ba shi ke badawa ba, shi kuma ya wakilta wasu mutane, shi ya sa su na juma'a da kansu, shi ya sa su za su dinga yin sallah. Kai sallah bayan su, kaka ji komai. Kaga shi ma nan sun bashi a buɗe. Mun fahimta? Ba ruwan sa cewa wai dole sai su suka kawo shugaba, wai liman. Masallatun su ne na gwamnati sun kawo limaman su, amma na al'umma ba ruwan su. Kuma yaga sun taso sun zo har masallacin al'umma saboda su yi sallah, kamar da Yarfa yake ko kaga na ƙoƙarin haka. Ga ya sallah Sheikh Jafar, Sheikh Sati mai zuwa ga sallah SMC, ko kaga Sultan Bello, ko masallacin Yan Lilo, ko ina ne haka zaka yana ta jujjuyawa yana yin sallah. Saboda me? Saboda shugaba ne, bai dai wakilta ba, amma yana zuwa yana sallah masallatan ku. Kuma manzo Allah yake cewa duk inda sun tsaye da sallah a cikin ku, to fa ku kame akan su. To kuma yana tsaye da sallah din. Mun fahimta? Allah ya kiyaye mana shugabannin mu, wanda kuma suke son su kawo mana baraka a doron ƙasa, Allah ya magance mana su gaba ɗaya.
Saboda malaman 'yan ta'adda su ne suke haddasa da fitintunu. Wannan fitinan da kake gani ya faru a Syria, wanda har yanzu Syria in ka kalle ta sai kai mutane kuka. Wallahi malaman nan suka haddasa da wannan bala'i. Suka je suka yi taro a Misra cewa ya za a yi fitina fito da shugaban Suriyan nan. Gashi nan tun da aka yi fitina fito har yanzu ba zama lafiya. In ka kalli wani kabari da aka taɓa haƙawa a baya ya kai fiwa da masallacin nan. Kawai yaran na kwantar da su haka kawai, kwantar da su kawai za a yi, kawai aka zuba ƙasa saboda sun yawa. In aka ce kowa za a mai kabarinsa, yanzu za a gama. Ya kai faɗi masallacin nan aka haɗa shi kawai gaba ɗaya. Yara yara kuma aka binne, ba ma tsofaffi ba, yara yara wanda wallahi wani bai kai shekara ma 15 ba, su aka binne a cikin kabarin. Saboda fitinan ana ganin shugaba azzalimi. Zaluncin da yi dan Allah ya kai zaluncin da aka bayan an fito da shi bai rabi ba, ko rabi bai yi ba. Saboda shi bai taba kama mutane ce yana kashe su halas ne kashe su ba. Sai dai kace yayi zalunci, to in ma ya zalunci kai kuma yanzu ka haddasar da azil da jina ne, jinin ɓangaren sa da ɓangaren ku. Kuma manzo Allah ke cewa kasharan mumini kwara ɗaya, kasharan mumini kwara banan rushe Ka'aba ya fi sauƙi a wurin Allah sai da me kasharan mumini kwara ɗaya. To wannan duk musulmai ba kafiri ba ne ba, dan yayi zalunci bai zama kafiri ba, tunda ba halatta waye ba, ko ba haka ba? To me yasa ka fito kai yaki da musulmi dan uwanka? A ina aka sami wannan? To shi saka shi suka haifar da bala'o'i. Wannan malaman Siriyan nan da malaman aban nan, malaman Sudan da Misra suka gama sun zo Somalia, abin ya fara sai Allah ya takaita shi. Da suka zo Siriya suna ganin su sami nasara, suka yi tanaji sosai, suna ga za su yi nasara, ba nasara da suka yi face sai halakan mana da al'umma da suka yi kawai. Aka zo Sudan shi ma suka zo suka fara wannan sima, Umar al-Bashir azzalimi ne, gashi ne yayi zalunci, ya danne maku dukiya, dukiyar da abin da ma kace ka yafe mishi ma yafi alkhairi wallahi. Gashi ne yanzu Sudan, ko lokacin da wannan sojan ya hau ya kashe mutanen da suke akan wannan kogin Red Sea ɗin nan na tsakanin wanda ya gita Sudan, ai wannan kawai su samu yan Sudan kawai shi wannan ma kawai. To bale yanzu ga bala'i, talauci kaman bala'i a Sudan. Allah kiyaye. To wannan shine malamai tun baya, kaga wannan shekara nawa, shekara 500 da a bani shekara 1000 kai da 200 har da wani abu ana faɗi wannan magana, saboda nuna maka cewa jinin mutum ana sa kame daga jinanin mutane. To shugabannin nan sai an taka tsantsan kan matsalolinsu. Amma yanzu ana ganin ai kai matsoraci ne, amma a maka ƙarya ce baka gana ai masu nasiha, kana gana ƙyale suka ta zalunci da zaga dama. Wallahi ta zalunci ne yanda ake ma yan salafawa. Mu muke gana a masu nasiha ko in ya kama a masu nasiha, amma dai kai fitina da shugaba wannan kun ba mu tare da kai duniyar lahira. Saboda haka wannan shine, duk wanda yayi irin wannan abubuwan ya saba ma musulunci, bai yi abin da ya dace ba. Sai malai yake cewa tahrimul khuruj ala a'immatil muslimin, sai ce wa man kharaja ala imamin min a'immatil muslimin, duk wanda ya fito na fito da shugaba daga cikin shugabannin musulmi, kana nasu ijtama'u alaihi, wanda mutane sun kasance sun tattaru akan sun yi da cewa shugaba ne, wa aqarru lahu bil khilafa, suka tabbatar mai da khalifanci bi ayyi wajhin. Imam Ahmad bin Hanbal ya ƙara maimaita maka, saboda waɗannan malaman ƴan Sururiya da ƴan Ikhwanul Muslimin, ƴan Muslim Brothers nan suna cewa wai ai waɗannan shugabannin sun hau ta hanyar kuskure ta demokradiyya suka hau, saboda ba ta daga ciki. Shi yasa sai Imam Ahmad ya ƙara maimaita maka bi ayyi wajhin, ta kowane fuska ne sami shugabancin. Ya yaƙi ne ya zo yaƙe ku ya kakkashe ku ya sami shugabanci, in ya tabbata shugaba su ku yi haƙuri kawai, domin cewa kuma a kawar da shi bala'i ne. Mun fahimci wannan bala'i ne. Sai fa in ya kasance ya zamo kafiri kuma an ga akwai nasara a kai, in ba nasara haƙuri za a yi duka. Manzon sallan da yake gani a Makka, Allah ya ga cewa kafirai suna da ƙarfi, me aka ce mishi? Ya bar Makka din ya wuce, ko ba haka ba? Ya bar Makka ya wuce. An ce yaƙe su, ba musulmi ba ne, kana tana Allah bai taimaki manzansa ba, amma Allah ya mashi me? Ina mashi kawai ai haƙuri, ko ma aka yi masa haƙuri kawai ke. Da ya je Madina ya yi ƙarfi, ya ce duk wanda ya nuna maka ya tsakai maka nuna masa. To ka ko da ko ya kai matakin kafiri a ce shugaba ne gashi nan baya sallah baya komai, amma wallahi ana taba shi za ku sha bala'i. To wallahi kuma ku yi haƙuri, in dai ba yana hana ku yin ibada ba ne, yana hana ku yin ibada sai ku hijira.
Shine musulunci ai, ko ba haka ba? Mun ja karatu usulul salasa, hijira zartacciya ce har zuwa tashar kiyama, ba lokacin za a batta. Mun fahimci wannan? Bi ayi wajhin kana, ta kowane fuska ya kasance ya zami shugabanci, bil riba da yarda, au bil ghalaba ko da rinjaye. Ya zo kun yarda kuka zaɓe shi, ko an zo kila zaɓe ne na siyasa aka kwashi akwati da aka je aka daddangwale su, ya zamo shugaba ta wannan ɓangaren. In dai an zartar da shugaba ne, ya haƙuri kawai dan uwa, shi yafi alkhairi. Wallahi da ka ce wai za ka cire shi, wai a ce ai ga wanda mu muke so, wallahi ku ja kanku bala'i. Wallahi kuka wasa har da kuke so ya mutu baki la a wajen yaƙin, kila shi ma ya kun rasa shi, to me amfanin sa? Allah ya kiyaye. Zamanin abannan Hajjaj bin Yusuf a Saqafi da aka yi haƙuri, ba Allah kan shi da kansa ba. To faqad shaqqa hadha al-khariji asal muslimin. Imam ahli sunna wal jama'a yake cewa duk wanda yayi ma wannan shugaban fito na fito, to haƙiƙa wannan bakhawarijan, yake cewa, ya ce wannan bakhawarijan ya raba kan al'umma, domin yana son ya ga, yana son ya samu wanda za su goya mai baya a yaƙi shugaba. Kaga ya raba kan mai al'umma jama'a. Mun sa fahimci wannan? Kaga sai Imam ahli sunna wal jama'a kira shi suna bakhawariji. Shi yasa muna da khawarijawa qadiyya, muna da khawarijawa kuma masu fito na fito. Yan qadiyya su ne wanda akan mun bari za su yin famfo. Jama'a wallahi wannan mutanen ba ta kanku suke ba, wallahi wannan mutanen, wallahi kaga wannan ba khawariji ne qadi. In ma bai kai matakin ba khawariji ba, yana da aikin khawarijawa ɗaukan makan sai na yi. Mun fahimta? Yawa, wannan aikin khawarijawa yake, ko bai zama ba khawariji ba. To yan qadiyya kenan, su a kujerun suke, kuma kuna cewa za ku fita, za su kale ku je a ta kashe ku a banza. Je suna shan shayi suna dariya. Kamar da aka yi lokacin da ake guguwan yaƙin nan a Syria, aka nuna su wannan mai malaman nasu sun je sun sanya wani camp, suna wani tattaunawa, har ƙwallo suke yi, har ƙwallo suna yi, a sha shayi a fashe da dariya, ana jin daɗi, kuma mutane suna can Syria ana ta kashe su. Kamar da wani malami daga cikin malaman Najeriya shi ma da ya famfan yayi famfan yayi famfan, mutane suka je daga mai gariyo, mai sanda, mai kaza, suka fito suka ce wallahi malamin shi ya ce lokaci bai yi ba. Sai yaushe? Ashe yana son ya sami mulki ne. Allah ya raba mu da bala'i. Shi ne yanzu baki akwai magana, amma an ta kuka akan mumbari, wallahi Allah ya kiyaye. Faqad shaqqa hadha al-khariji asal muslimin, haqiqa wannan bakhawarijin ya raba kan al'umma, wa khalafa al-athar, kuma ya sa hadisai an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in mata al-khariji alaihi mata maitatul jahiliya. Idan wannan bakhawarijin ko ya mutu akan wannan hanya, yayi mutuwa ta jahiliya. Wannan hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah ya ce man kharaja ani ta'a, duk wanda ya fita daga yamma shugaba da'a, wa faraqa al-jama'a, ya raba musulmai, famata, sai ya mutu akan wannan, fa maitatu jahiliya, yayi mutuwa ta jahiliya. Mun fahimta? Manzo Allah ya faɗi wannan magana, famata maitatuhu jahiliya. Malam sai ya ƙara cewa wala yahillu qitalus sultan, baya kamata, baya halatta a yaƙi shugaba, walal khuruji alaihi, haka ma fito na fito da shi, li ahadin minan nasi, baya kamata ku baya halatta ga kowane mutum daga cikin mutane ya yaƙi shugaba ya kuma fito na fito da shi, baya halatta. Faman fa'ala dhalika fa huwa mubtadi'un, duk wanda ya aikata hakan ya zama dan bid'a, ala ghairi sunnatin wa tariq, ya saba mu sunna, ya saba mu hanya ta magabata ta salafus salih. Mun fahimci wannan? Saboda haka duk wani abin da shugaba ya zalunci, in dai ba shirka yake ba, Allah zai iya yafe masa. Saboda haka ayi haƙuri, la takhruju alayhi, ayi haƙuri ka ya fito na fito da shi a kansa. Idan aka fito na fito da shi kuma za a samu nasara ba. Nasarar ma in ta zo za a sha wahala ne, saboda shugaba ne, shi ke da kayan aiki, shi ke da daular Najeriya banan ƙasa, shi ke da kaza. Dan Allah ya zai kai dan talaka, kana talaka, kila ma ka kwana ko sisi baka da shi, an mun ga maka famfo ko karyawa kai baka ga mutum ya fita filin yaƙi. Su ko suna can sun sai sun tara abubuwa sun yi komai, kila ma dole zai fita an tana mai gida abinci a gidansa, ga kuɗi an bashi wanda zai ci abinci, ko saboda ana ganin zai kare daula. To kaga ya an sha an ji aiki, wala ko ai nasara ya sha wahala. Allah ya kiyaye. Yasa musulunci ko kafiri ne in kaga cewa Baka da abin da zaka iya yi a kansa, haƙuri kawai zaka yi ta yi har Allah ya kawo fita. An kaga ba zaka iya ba, sai ka bar garin. In ya hana ka musulunci, ka bar garin kawai, shikenan ka huta. Mun fahimci wannan? Allah ya kiyaye. Na'am. Sai Sheikh Rabi ya ce qitalul lususi wal khawarij jaizun, yaƙan yan fashi da khawarijawa masu fito na fito da shugabanni, masu kafarta musulmai, yaƙan su halas ne. Sai malam Imam Ahli Sunna wal Jama'a Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala yake cewa wa qitalul lususi wal khawarij jaiz, yaƙan yan fashi da khawarijawa ya halatta. Yanzu a samu khawarijawa kamar yan Boko Haram, so a bannan a ce shugaba ya ce to a je a yaƙe su, ka fita ka je a yaƙen wannan khawarijawan da kai, saboda khawarijawa ne sun kafarta musulmai, suka fito na fito da musulmai kuma gaba ɗaya. Idza aradu lirrajuli, idan sun bijiro mutum fi nafsihi akan kansa, wa malihi da kuma dukiyansa, falahu an yuqatila an nafsihi wa malihi, saboda haka yana da daman ya yaki akan kansa da kuma dukiyarsa. Ma'ana ɗan fashi kenan. Ɗan fashi bai halatta ka je ka sami ɗan fashi ka ce zaka je ka yaƙe su ba kai karan kanka, amma suka zo ma kana neman ka kare kanka, kare ranka, ka kare kuma dukiyanka, ka kare mutuncinka, saboda yanzu sun kai yan iska ne ko sun zama yan iska, ko sun ce sun yi sulhu da ku, su ya ce an sulhu da kai, ba za ka maka kai ka daji ba, kamar suka sulhu da mutanen ka kan gigo, ba za ka kama ka kai ka daji ai ciniki ba. Amma dai idan an shigo aka ga ƴan waya a jihunka da kuɗi, to za wannan za a anshi, wannan ba ya sulhu da shi ba, kuɗin ajihu da kuma waya ba ya sulhu da ita ba. Sannan matan mutum ma wai ba ya sulhu da ita ba. To da dala me sulhu me aka yi? Dala me aka yi? Wannan ai kaga an ma nuna wai an so an nuna cewa ku ne wawaye, mu ne masu hankali, wai bala wai ba fulatanin daji wai shike da wayo irin wannan. Yayi sulhu da kai jikinka, amma kuɗinka na ajihu da abincinka na gida da kayanka na shago da matarka duk ba sulhu da su ba. An fahimta? Suna shigo cikin gari suka cewa to ga mai kayan provision nan, to za ku kwashi abin da za ku kwasa wuce, shi ba taɓa shi ba. Ɗan kuɗin da ya samu ya yi ciniki aka ce kawo, dole ya miƙa. Yana da wata waya faskekiya, ce kawo, ce gashi, dole ba ya sulhu da shi ba. Kuma ga matarsa masha Allah, ga oga yana buƙata, ce to yalla ta hira ita daji, ko bayan wasu lokaci ka zo ka ɗauko ta. Wallahi wannan gumin mutu ko da wannan, saboda an taɓa mutuncin mu. Wannan taɓa mutunci ne yayi. Da kuɗin ne ma a ce kila an kama ka kuɗa a jikinka za a an she wannan shi da sauƙi sauƙi, an koma fashi, an daina kidnapping kenan, wannan da sauƙi. Amma matan mutum, Allah ya kiyaye. Saboda idan ana zinace zinace da mata, za a haifar da 'ya'ya marasa me, marasa tarbiyya, za su zamo kuma su za su zama wani fitina. To wallahi da wata fitina ta auku nan gaba kuma mun mutu ma akan wannan, mun haƙura. Mun fahimta? Saboda in suka zo za su zo su taɓa mutuncin mutum, mutum ya kare kansa, kar mutum ya wasa. Mun fahimci wannan? Shine malaki cewa Imam Ahmad ahli sunna jama'a yake cewa falahu idza aradu lirrajuli fi nafsihi, idan suka bijiro mutum akan kansa, kila suna neman su kashe shi, wa malihi da kuma dukiyarsa, falahu an yuqatila an nafsihi wa malihi, yana daman ya kame ya yaki akan kansa da kuma dukiyarsa, wa yadfa anha, ya kuma kare neman tunkuɗewa a kansa, akan ransa da kuma dukiyarsa, bi kulli ma yaqdiru, da duk abin da ke da dama. Kila yana da bindiga, ya fito da bindiga yayi harbi irin na babun nan saboda su ji tsoro. Walaysa lahu idza faraquhu an aw tarakuhu ay yatlubahu, saboda haka kuma bai da daman idan sun ƙyale sun tafi kuma ya je ce bare neme su, sai ya je ya kashe su. Wannan kawai da sun rabu da shi shikenan, suna watsewa, kai yanzu ba ruwanka. Amma shugaba yana cewa sai mun yaki waɗannan, to ka shiga cikin gaba gaba, wanda je a yaƙe su, saboda wannan shugaba ne sa. Inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Allah ce sakamakon da suke yaƙi da Allah da manzansa suna fasadi a doron ƙasa, an yuqtalu, sakamakon shi ne a kashe su, aw yusallabu ko a gice su, aw Tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke hannuwansu da kafafunsu a ta ɓangaren saɓani. In an yanke hannun dama to a yanke kafan hagu, in an yanke kafan hannun dama a bana hannun hagu a yanke kafan dama, wulakanci za a musu kenan. Aw yunfa min al-ard, ko kuma a kore su a ƙasa a ce gaba ɗayan kore su, kamar da sarkin Birnin Gwari ya taɓa koran wani boka, ce in na ƙara ganin ka nan to da abin da aka yi maka kai ka ja, ka bar ƙasar Birnin Gwari gaba ɗaya, na tsine maka. An fahimta sarkin Birnin Gwari da ƙoƙari ko Allah ya ƙara mana irin su, ya ce na tsine maka saboda haka kai da ƙasa na har abada, sai dai ka je wata ƙasun can kai rayuwa. Mun fahimta? To aw yunfa min al-ard, ko a kore su a doron ƙasa gaba ɗaya. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine me wulakancin da za a musu a nan duniya. Walahum fil akhirati azabun alim, kuma lahira suna da azaba mai radadi. To wannan shine sakamakon su. Amma kai din in sun zo ne zaka ci kare kanka. Amma yanzu ba za mu zo mu ci to mu kawwana mu je mu shiga cikin su ba, sai in gwamnati ta ba daman cewa to yanzu kowa ya kare kansa. Sai muka ji cewa suna kawo mana farmaki, to kama ba su dinga kawo mana farmaki. In gwamnati ta ba mu dama, kamar ta ba mutanen ƙauye kuma dama, ko gwamnati ta ba dama cewa kowa ya kare kansa. Yasa man zaka ga mutum zai zo sai bindiga ma ba matsala, in dai kai dan can ne ka zo da niyyar zaka siya, za a iya baka dama ka siya in dai kana can zaune. Mun fahimta? To ga wannan gwamnati ta ba dama, to in suna kawo mana farmaki to ya kamata mu sai na za mu yi da su ko yawa. Walaysa lahu idza faraquhu aw tarakuhu ay yatlubahu, saboda haka baya da daman ya neme su in sun ƙyale shi. Wala yattabi atharahum, ba zai bi sawunsu ba. Laysa li ahadin illa al-imam, babu wanda ke da wannan ya bi sawunsa ya bi neme su ya kashe su sai shugaba, aw walatul muslimin, ko kuma shugabannin musulmai wanda suka jibinta al'amuran musulmai. Wa inna ma lahu an yadfa an nafsihi, malai yake cewa to kafa ka ga cewa an ce wai dan fashi ne ka ce wai jinin shi a banza haka nan kawai kana ga daman kai ma kamar da abin da zaka yi. A'a, jinin shi a banza yake, amma dai kai ba baka damu wannan ba, kana dai daman ka kare kanka fi maqamihi zalika, a wannan matsayin naka lokacin ka zo gidanka. Wa yanwi bi juhdihi Allah ya qtula ahadan, saboda kuma in ya zo yana ƙoƙarin kare kansa kare ne cewa dama na niyan kashe shegu, a'a kai ne kana kare kanka ne. Idan abin ya kai ya kai ya kai kaga za su kashe ka, kuma kai duka yadda za ka yi, to in ka san dama kashe su, to za mu ji abin da malam zai faɗi a ciki. Mun fahimta? Kare niyan kashe kowa daga ciki. Fa in mata ala yadihi ko ala yadayhi fi daf'ihi an nafsihi fil ma'rika fa ab'ada Allahu al maqtul. Idan wani ya mutu daga cikin su ƴan fashin a hannun wannan bawa Allah da ke kare kansa, wajen kare kansa sai ya kashe su a wajen wannan bugawan da suke yi, to fa ab'ada Allahu al maqtul, Allah zai nisantar da wannan kashe wajen daga rahamansa. Wa in qutila hadha fi tilka al hal, ma'ana abin sharifi zai nisantar da shi saboda mai ana ganin ya mutu akan fasadi ko, amma matakan ba mushriki ba ne, Allah ya ga dama zai iya yafe masa. Za mu ji magana akan shi ko insha Allah. Wa in qutila hadha fi tilka al hal, idan aka shi mai kare kansa a cikin wannan halin, wa huwa yadfa an nafsihi wa malihi, yana kare kansa da dukiyansa, rajautu lahu shahadati, muna mai fatan ya zamo ya sami shahada. Fata ba muna tabbata mai shahada ba, ku ji da kewa. Yau kaka ce ai Imam Ahmad bin Hanbal ya ce duk wani kashe akan zalunci, ai ya ce a bannan sai sa ce rajautu lahu shahada, ina mai fatan shahada. Mun fahimta? Kamar da ake ta yi lokacin mutuwan su Sheikh Jafar da sauransu, kawai ce shahidai, wa ya gaya maka? Sai dai ka ce muna musu fata zamo shahidai. Wani ya ce to kafirai ne ko ba mutanen kirki ba ne? Ko mutanen kirki ne, ai baka san abin da ya cika da shi ba. Akwai abin da mutum yake a ɓoye baka sani ba, ko duka abin da suke a bayyane, a bana a bayyane ne kawai, ba su abu a ɓoye, duka ba wanda ya sani, sai dai a mai fata. Mun fahimta? Kama jaa fil ahadith, kamar ne zo cikin hadisai, wa jami'il athar, da dukkan kuma athar hadisai fi hada akan wannan qadiya din. Inna ma amru bi qitalihi ko lam yu'mar bi qatlihi, ya ce ai al'amarin kawai ya zo ne ai umarni akan me ka yaƙe su, amma ba ai umarni da kashe su ba. Wala tibai wala ittiba'ihi, haka kuma ba ai umarce ka da ka bi su ba. Wala yajizu alaihi in sara'a aw kana jariha, saboda kuma kare mai wani tanaji idan ya kada shi ko kuma ya ji mai ciwo, ya ce to yanzu zan bar ai mai tanaji in kashe shi kawai, kai haka. Wa in akhadahu asiran, in kuma mutum ya kama dan fashin bana akan wanda kai nasara akan sa, fa laysa lahu an yaqtulahu, baka daman kashe shi.
Wala yuqim alaihi alhadd, kare ce to ai barin tsaida mai haddi, ai Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, wannan shugaba ne ba kai ba, kare tsaida mai haddi. Walakin yarfa amrahu ila man wallahu Allah fayahkum fihi, kawai ɗauka al'amarin wannan dan fashin zuwa ga wanda Allah ya jibinta mai al'amura, shine shugaba ko ya kai shi a can, fayahkumu fihi, ya mai hukunci, shikenan ka gama. Idan kana zuwa aka kama aka bannan aka yi aka sake shi, ba ruwanka, kai dan ce kare kanka, in gobe ma ƙara dawowa kare kanka. Mun fahimta? In shi ma ƙara dawowa kare kanka. Idan Allah ya sa ana kare kai ka zo ka kashe shi, to wannan kuma jinin sa a banza ya tafi, saboda shi ya zo har gidanka. Mun fahimta? Saboda haka wanda aka kashe shi yana kare kansa, manzo Allah sai tabbatar da cewa me fa huwa shahidu. Wani hadisi ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'alahu rajulun, wani mutum ya tambayi manzo Allah, kala ya ce ara'aita in arada rajulun akhadha mali, me zaka ce ya manzo Allah idan wani mutum ya zo yana neman ya ɗauki dukiya na, me zaka ce? Qala la tu'ihu, kakka bashi, la tu'ihu, kakka bashi. Qala fa in qatalani, to in ya fara yaƙa na fa? Qala qatilhu, manzo Allah ce kai ma ka yaƙe shi. Qala fa in qatalani, to in ya kashe ni fa? Qala fa anta shahidun, kai mai shaida bana kai shahidi ne. A ganin manzo Allah yana magana da wa? Da sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kai shahidi ne. Amma yanzu muka ga mutum ayyana ne ya mutu za mu ce shahidi? A'a, za mu ji hadisai a gaba. Ba dukkan wanda ya mutu za a ce mai shahidi ke tsaye ba, sai dai a ce ana mai fata, kamar da kaji mala ya faɗi. Amma Allah sai ce fa anta shahidun, kai shahidi ne. Qala fa in qataltuhu, idan ni kashe shi kuma fa? Qala fin nari, shi yana wuta. Qala fin nar, manzo Allah ce na wuta. Mun fahimta wannan hadisin akhrajahu Muslim fi kitab al-iman, babu dalil ala man qasada akhdhu mali ghairihi bi ghairi haqqin kana al-qasidu muhdarin. Ma'ana wanda yi nufin cewa ya karɓi dukiyan wancan din, dukiyan sa da zuciyar jinin sa zama hadar a banza. Sai wani hadisi yake cewa wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahidun, duk wanda kashe shi domin kare kansa shahidi ne. Wa man qutila duna malihi fa huwa shahidun, kashe shi dan kare dukiyansa shahidi ne. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, na kashe shi yana kare addininsa shi ma shahidi ne. Mun fahimci wannan hadisin, rawahu Tirmidhi. Haka ma Abu Dawud shi ma fitar da shi, kuma Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Akwai kuma wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun, da wannan lafazin su ma sun fitar da shi. Saboda haka wannan kaga mutumin da aka kashe kenan yana ƙoƙarin kare kansa ko yana ƙoƙarin kare dukiyansa ko kare mutuncinsa. Saboda haka mutunci shi ma daga cikin abin da mutum in ya kare aka kashe shi ta kare mutuncin shi ma zai iya shiga mai shahidi. Kamar matan mutum daga wani ɗan iska yana neman abin nan ya nemi ya kare kan mutuncinsa sai aka samu matsala aka kashe shi, to shi ma wannan muna mai fatan shi ma ya shiga cikin wannan matsala din. Allah ya kiyaye. Saboda haka amma da za ka kashe wani daga cikin mutane kana ganin shi an kashe, za ce shahidi? Ba za a ce mai shahidi ba. Shi yasa can gaba malam zai kawo mana ko magana akan wannan qadiyya din. Okay, to lokaci bari mu ƙara sai mu haɗa da matsalan gaba ɗaya. Sai malam a cikin abana da ci gaba sai ya ce qala abana Shaykh Rabi ya ce la nashhadu li ahadin min ahli al-qiblati bi jannatin wala nari. Tunda yanzu ai magana cewa wanda kashe kare dukiyarsa shahidi, wanda kare kashe shi saboda kare ransa shahidi ne. To shin yanzu muka samu wani ayyana ne za mu ce mai shahidi? Shine malai ke cewa ya buɗe babi cewa ba za mu shaida ma wani daga cikin masu sallah suna kalla alƙibla suna sallah mai shi shaida da aljanna ko wuta, mu ce wani dan aljanna ko mu ce wani dan wuta ba. In dai yana sallah ba za mu ce dan aljanna ba za mu ce ko dan wuta ba. Qala Imam Ahmad yake cewa wala nashhadu ala ahadin min ahli alqiblati bi amalin ya'maluhu bi jannatin wala nari. Haka kuma ba za mu tabbatar ma mutum cewa dan aljanna ne cikin masu sallah suna kallon alƙibla, ba za mu ce mashi dan aljanna ko dan wuta da wani aikin da yake aikatawa ba. Mana wannan mutumin kirki yana sallah yana ibada yana komai, ba mai saba ce wannan dan aljanna ne ba duk da ibadar shi. Wannan kuma dan iska yana sata yana fashi yana kaza, ba mu saba ce dan wuta ne kai tsaye ba.
In dai yana sallah. Matsala in baya sallah to shi matsala ne dama mun riga mun biyo bayan shi ko mun biyo ta kansa. Narju lis-salihi wa nakhafu alayhi. Muna mai mutumin kirki fata ko muna ji mai tsoro. Mana muna sa mai rai akan ayyukan da ke da alkhairi. Muna kuma ji mai tsoro akan kuskuren da yake. Shine ma'ana. Kaga me? Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba. Su kasance suna riga riga aika alkhairi, amma kuma suna roƙon mu, suna sare kuma suna tsoro. Haka ake son musulmi ya kasance. Kar ka zamo kai ka amince da rahama Allah kawai. Kar ka zamo kuma ka yanke tsammani. Idan mutum ya zamo daga cikin masu yanke tsammani, ya zamo cikin aqidan khawarijawa. Su ne dama da mutum ya saba Allah ce dan wuta, da mutum ya saba Allah ce dan wuta, ba magana cewa wanda Allah zai yafe mashi. Dama wannan su ne masu yanke tsammani gaba ɗayan an wa'idiyya. To haka kuma kar mutum ya zamo mai sa rai kawai rahama Allah ai mai yalwa ce, wannan kaga aikin murji'a ne. Su ne kawai suna ganin kawai ba wanda za a yanke ma rahama Allah gaba ɗaya, ko ma mun komin zunubin mutum, kafiri ma dan aljanna su a wurin su. Shedan ma oga gaba ɗaya ma nake samu sai zamo kafiri ma dan aljanna su a wurin su, saboda mai fatan kawai suna ganin ai rahama Allah ta yalwace komai. To kaka zamo wannan, kai ka zamo tsakiya, kai ba waɗancan ba, kai ba waɗannan ba. Ahlus sunna wal jama'a kenan ko? To muna ma mutanen kirki fata, muna sa masa rai kuma muna ji musu tsoro. Wa nakhafu alal musii al muflid, muna kuma jin tsoro, muna ji ma wanda yake mai zunubi tsoro. Wa narju lahu rahmatullah, shi ma muna mai fatan rahma Allah. Mun fahimta? Shi yasa alqunutun da izala suke yi ma shugabanni muka ce ba mu da shi ba. Sai shugaba, Allahumma dandimhum, Allahumma shattit shamlahum, Allahumma hazimhum, Allahumma, haka ake musu addu'a. A san kuna Kaduna ba cika ba ko? Allah ya kiyaye. Amma in ka je wasu wurare kamar birnin Gwari aka tashi wannan matsala, za a yi alƙunuti wata ɗaya ana ma gwamnati mummuna alƙunuti. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. Ya kaje an ce yayi alƙunutun ma shi ke sa ma ana samun sauƙi, kuma gashi kullum ƙara samun bala'i yake. Allah ya kiyaye. Saboda haka ƴan uwa, ba a samun mutum in dai yana sallah, in dai mutum yana sallah, ƴan uwa, ba a cire mai tsammanin cewa dan aban dan aljanna ne. Ba a cire mai tsammani, kuma ba a samun ran kawai a ce dan aljanna kai tsaye, sai dai a ji tsoron zunubin da yake yi, kuma a sa mai fatan rahama Allah da aikin alkhairi ne yake. In Allah ga dama, dama mai zunubi, duk wanda bai shirka, duk wanda ba mushriki ba, to kaga da an kashe shi dama yana baina baina ko? In Allah ga dama ya sashi aljanna ma kai tsaye kawai, in ya ga dama kuma ya mai azaba sai ya sa cikin aljanna. Dama mataki guda biyu. Mun fahimta? Saboda babu wanda bai zunubi, babu wanda bai zunubi. Sahabban manzo Allah ma manzo Allah ya ce dukan kuma su kuskure ne. Akwai wani hadisi ne ban tsoro, wani hadisi ne ban tsoro wanda yake akan wannan qadiya din, wanda Sheikh Rabi ya kawo nan, amma zan karanto shi da larabcin sa yanda yake, saboda Sheikh Rabi ya ishara akan sa ne a cikin wannan sharhi din. An Aisha radhiyallahu anha Ummul mu'minin. Mun karanta hadisi a cikin Adabul Mufrad da lafazin da wani lafazin wanda yake yauna kama da wannan. Yace tuhufiya sabiyun, take cewa kai tuhufiya sabiyun, wani yaro ya rasu, fa qultu tuba lahu, sai nace mashi, nace kai masha Allah, tabbatan daɗi ya tabbata a gare shi, ma'ana jin daɗi ya tabbata a gare shi. Usfurun min asafiril janna, nace kannari daga cikin kannurorin aljanna, ma'ana tsuntsu ne wanda za su cikin aljanna. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, awala tadrina anna Allah khalaqa aljannata wa khalaqa an-nara fa khalaqa li hadha ahlan wa li hadha ahlan. Ke cewa ya Aisha, awala tadrina, shin baki sani ba, anna Allah khalaqa aljannata, cewa Allah ya halicci aljanna, wa khalaqa an-nara, kuma halicci wuta, fa khalaqa li hadhihi ahlan, ya halatta ma yan aljanna wanda za su shige ta gaba ɗaya, wa li hadhihi ahlan, kuma ya halatta ma wuta ita ma yan wanda suke ta gaba ɗaya. Baki san Allah ya haka ba? Ana mai yake nufi kenan? Ko da yaro ya mutu, idan Allah can dama ya rubuta shaqiyyun ɗin nan da aka ce, to dan wuta ne. Kaga cewa ai bai taba zunubi ba. Dama Allah ya riga san da ilimin sa azali cewa inda zai girma yaro ma ba zai da'a ba. Kuma Allah dama ya kaddara mashi ba zai girma ba. Amma da zai girma ba zai da'a ba. Mun fahimta? Da ilimin Allah azali ya riga san da wannan, saboda haka ba zalunci ne ba. Mun fahimci wannan jama'a? Saboda kaga yaro kenan wanda bai taba zunubi ba, shi yasa ce abun tsoro, to ina gani ga kai kuma masu zunubi.
Allah ya kiyaye. Wani hadisi kuma na Zaid bin Aslam anna Uthmana bin Maz'un lamma qubira, yake cewa lokacin da Uthman bin Maz'un cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aka ji aka mai kabari. Fa qultu, sai shi okay, qalat Ummu Ala, sai Ummu Ala take cewa dibtu, okay, dibta Abasa'ib, tace kai baban Sa'ib, ka ji daɗi wallahi a rayuwanka. Tana magana kan Usman bin Maz'un, fil jannati, kana cikin aljanna. Fa sami'aha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ji ta, fa qala, sai ce man hadhihi, wace ce wannan? Fa qalat ana ya nabi Allah, tace ni ne ya manzo Allah. Qala wa ma yudriki, bai ya sanar da ke wannan magana ke faɗin cewa dan aljanna ne? Qala, tace ya rasulullah, Usman bin Maz'un, Usman bin Maz'un ne fa sahabinka fa, Usman bin Maz'un fa. Kamar shine in ban manta ba wanda annabi nake cewa lokacin da ya rasu al'arshi ya girgiza, in ban manta ba. Mun fahimta? Take cewa Usman bin Maz'un ne fa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce ajal, eh, Usman bin Maz'un, wa ma ra'aynahu illa khairan, wa ha ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ma ra'aynahu illa khairan, ba abin da muke gani a cikin aikin sai alkhairi. Sai ke cewa wa ha ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gani ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma adri ma yusna'u bi, wallahi ni ban san me Allah zai da ni ba, bale kuma Usman bin Maz'un. Wannan hadisi na da bar tsoro sosai. Mun fahimci wannan? Manzon sai mata ne mata nunin cewa ta ayyana Usman bin Maz'un cewa dan aljanna ya kuskurantar da ita. Ina ga wanda lokacin suka yi ta magana cewa Sheikh Jafar dan aljanna ne. To ina kuma ga ma yan dariƙa ne suka wuce iyaka, wanda ya ce Yakubu ga wani mai shiga aljanna shi ma ran tashar kiyama aljanna shi baya bukatan ta. Yakubu ga wani fa da wancan shugaban Ganan nan wanda suka tarbi Iyas, saboda sun karɓi Iyas sun mai hidima, saboda in ba su shiga aljanna ba ran tashar kiyama shi mai guduma ya ce baya san aljannan sa.
Sun karɓi ya.
Haka ko in wasa wallahi dan wuta ne. Mun fahimci wannan? In yayi wasa Allah bai yafe masa ba, wallahi zai iya shiga wuta ko kai tsaye. Amma tunda mahaukaci ne Allah zai iya yafe masa. Hasan mahaukaci. An fahimta? Allah ya kiyaye. Saboda ai abubuwan sun kai na matakin hauka ko? Allah ya kiyaye. To manzon sa ya ce shi bai san ma abin da aikata da shi ba.
Ana wakala haukar da za a yi mutu.
Na'am?
Haukar da za a yi mutu.
A to yana tsakanin mashi'a, tunda in dai ba ya kafirta kai tsaye ba, an tabbatar kafiri ba ne, ai shi ma muna mai fatan kila Allah ya yafe mashi abin da yake na alkhairi kuma na bala'in kuma muna ji mai tsoro.
Amma sai ya Sai ya tuba.
Eh, a to ai ba kafirci ba ne. In bai kai matakin kafirci ba, haka nan za a bar shi a ɓoye.
Eh.
In Allah ya ga dama ya mai azaba, in kuma Allah ya ga dama ya yafe mashi. Shirka da Allah bai yafewa, amma duk zunubin mutu Allah zai yafewa. Ba mun gama karanta shi ba? Saboda haka muna mai fatan Allah ya yafe masa saboda ba kafiri ba ne. Amma fa ya bambara ma. Saboda mu kasance mutum dan dariƙa in dai ba ya kai matakin kafirci ba, kaga ba za ka ce mashi dan wuta ba. Kai ko kafiri ne ka ga shi karara in dai yana da shiga yana sallah ɗin nan, to ta iya ya tuba, baka sani ba saboda abu yana koyi. Mun fahimta? Sai dai ka ce muna ji mai tsoron kafircin da yi, amma ka ayyana cewa dan wuta ne kai tsaye, to wani matsala ne mai zaman kanshi ba, yana da nisa.
Ba a akar makalla.
Sai dai ka ce wannan mutum na aiki irin nashi
Yawa.
kafiri ne, to shi din ba wa ya sani ya tuba, haka zaka bar shi. Mun fahimci wannan? Shi fa wannan matsalan tana zurfi sosai. Ka ayyana mutum dan aljanna ko ka ayyana mutum dan wuta wala'i ne. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. An Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm Khaybar. Mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da aka yaƙin Khaybar. Ku ji wannan fa ya mutu a filin yaki, bar ku ji. Shi ma abin tsoro. Falam nagtanim, ba mu sami ganima ba, zahaban na zahab wala fidda, haka kuma na zinari da kuma azurfa, illa al-amwal, sai dukiya, ba zinariya da azurfa, wasiyab da tufafi, wal mata' da kuma kayan jin daɗi irin abinci da sauransu. Fa ahada rajulun min bani asabi Subay, sai aka ba wani mutum daga cikin bani Subay, yuqalu lahu Rifa'a, ana ce mai Rifa'a bin Zaid dan Zaid, da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Oke, aka ba manzon sallallahu kai, aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautan wannan Rifa'a bin Zaid din aka ba shi.
Gulama, wani yaro, yuqalu lahu, to subhanallah, ya ce fa ahada rajulun min bani Subayb yuqalu lahu Rifa'atu bin Zaid li rajulin li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam gulama. Sai shi wannan wani mutum daga cikin Bani Subayb, min Bani Dubayb, ba Subayb ba ma, Dubayb, yuqalu lahu Rifa'a, shi ana ce masa Rifa'a bin Zaid, shine ya ba manzon sallallahu ya bashi kyautan wani yaro, yuqalu lahu Mud'am, ana ce masa Mud'am. Fa wajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila wadil qura, sai manzon sallallahu ya fuskanci wani ɓangaren wannan alƙariya, wata alƙariya, hatta idza kana biwadin alqura, har ya tafi zuwa ga wani fili na wata qura, wani ƙauye. Bainama Mud'imu yahuttu rahlan, shi wannan yaron da aka ba manzon sallan kyauta yana yahuttu rahlan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mana kamar yana tanaji, yana gyaggyara abin tafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iz sahamun a'irun qatalahu, kawai sai ga wani kawai wani mashi kawai ya sami yaron nan, ya cake shi, ya kashe shi. Faƙala na suka ce hani'an lahu, muna mai farin ciki, muna mai farin ciki, hani'a lahu aljannatu, hani'an lahu aljanna, ma'ana muna mai farin ciki dan aljanna. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalla, wanda ce a wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wannan raina ke hannunsa, inna shamlata allati akhadha yawm Khaybar, lallai shamla wata riga ta yaƙi da ya sata ranar Khaybar, min al-ganaim min al-magani, daga cikin kayan yaƙi abanan ganima, lam tusibha al-maqasim, wanda ba a raba ba, ba a gama rabo ba ya ɗauke ta kawai, la tash'ilu alaihi nar, sanadiyan wannan za ta sa sai ya ƙone a wuta. Falamma sami'a zalika an-nas, mutane lokacin suka ji wannan, ja'a rajulun bi shiraqi, sai wani mutum ya zo da kaman kace igiyan takalma, awul shirakai ne ko kuma igiyan takalma guda biyu, ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce shirakun minan nar, wannan igiyan kafan daga na wuta ne, mana igiyan takalma na wuta, aw shirakani min nari, ko kuma ya ce me igiyan takalma guda biyu daga wuta, ma'ana shi ma ya sata ne yanzu ya maido da shi, saboda yana ganin cewa ga bala'i karara shi, to gashi wallahi maza na maida. Mun fahimci wannan fa suka yaki da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, kuma ana cikin dawo yaƙin ne, ko mu ce muna ana cikin tafiya na yaƙin ne ma aka kashe shi wannan bawan Allah, Shi yara.
Shi yaron.
Amma kun ji abin da manzon Allah ya faɗi, sanadiyan riga da ya sata Ba a raba ganima ba.
Ɗaukan riga. Kuma ba a raba ba ne ma.
La ilaha illallah. To dala ba za ka iya ce mishi dan aljanna ba, za ka yi kallon lokacin dan aljanna in ba manzon Allah ba da sahabban da manzon Allah ya tabbatar shi a aljanna. Wallahi ba wanda ya sai cewa dan aljanna ne sai wanda manzon Allah ya tabbatar mishi ko Allah ya tabbatar mishi dan aljanna ne, saboda bala'i yan uwa. Mun fahimta? Amma yau dan wani ƙungiya da ya ga malamin sa ya mutu kawai ce dan aljanna ne, saboda yana ganin ai shi yana kyauta mai zato. Duk kyauta zaton ka kai sahabban manzo Allah ne, wannan da wannan karanto duk sahabbai ne, babu wani ba sahabi ba ne, ko akwai? Duk sahabbai ne. Allahu akbar. Allah ya kiyaye. Allah ya sa mu zama cikin aljanna. In Umar suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa su zamo mutuwar sa zama musu shahada. Mu kuma da muke raye, mu ma Allah ya azurta mana shahada. Allah ya sa mu yi aikan da kan kare mana zanubanmu, in mun mutu kuma zama cikin aljanna. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.
Akram kallah.
معك.
Can baya
Na'am.